Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na 7. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin a wannan tashar ta Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaihat Rano. Sai ku kasance tare da ni Umma Fan domin jin ci gaban labarin littafin Ni'ima babi na 7. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a gurin da daidai saitin kunnenta har kafaɗarta suna gogar juna ya furta mata cikin daddaɗar muryarsa mai sanya mutum kasala ya ce, "I love you, Khadija." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yar ta ji tsigar jikinta ta tashi, sai ta ji kamar a mafarki. Buɗe ido ta yi don ta tabbatar da gaskiyar abin da ta jin, sai suka haɗa ido huɗu da Musaddiq. Ai da sauri ta kwasa zuwa falon Mami don ji ta yi wata irin kunya ta rufe ta. "Alhamdulillah," Musaddiq ya faɗa a fili don ji. Da ganin yadda Ni'imar ta yi ya san ba za ta yi wahalar karɓar soyayyarsa ba. Sallama ya doka cikin falon Mami. Mami da ke zaune tana mamakin shigowar Ni'ima da gudu ta amsa. Tsugunnawa ya tare da gaisar da ita. Amsawa ta yi cikin sakin fuska don tuni ta gane nufin Musaddiq akan Ni'ima. Shiru yana latsa wayarsa, zuwa can ya ce, "Mami, ina su Nazir ne? Ban gansu a tsakar gida ba." "Su Nazir suna gidan Abdulhakim, ɗazun ya zo suka bi shi," Mami ta bashi amsa. Ɗan sosa kai yayi tare da dukar da kai don yana kunyar faɗawa Mami abin da ke ransa. Haka dai ya gaji da zama yi mata sallama, har a lokacin Ni'ima bata fito ba. Ya so ya sake ganin beauty face ɗinta, sai dai yana kunyar Mami. "Musaddiq, ka gaida Momi, Allah ya albarka, kana kwasan lada sosai," Mami ta faɗa tana miƙewa don duba abincin da ta ɗaura a kicin. "Amin Mami," Musaddiq ya faɗa cikin zuciyarsa ko cewa yi, "Wallahi duk sintirin nan da nake yi saboda ‘yarki ce." Da dare bayan sun gama cin abinci suna hira, wannan al'adar su ce kafin su kwanta sai sun yi hira, kuma idan da homework a lokacin su Sagir za su yi. Mami ta dubi Ni'ima cikin nutsuwa ta ce, "Ummin Mami, zan tambaye ki amma kar ki ɓoye mun komai, ki faɗa mini gaskiya. Duk duniya ba ki da wata ƙawar da ta fi ni, haka ni ma ban da abokiyar shawara kamar ke. Ki daure ki sanar min gaskiya." A hankali Ni'ima ta ce, "Insha Allah, matuƙar na sani zan faɗa miki Mami na, na yi miki alƙawari." Ta ƙarasa maganar cikin tunanin me Mami ke son tambayar ta. "Yauwa Ummin Mami, me ke tsakaninki da Musaddiq?" Mamaki ta tambayar tana kallon Ni'imar. Sunkuyar da kai ƙasa ta yi tana wasa da abin hannunta. Ummin Mami, da ke nake magana fa. "Mami, ɗazun ne ina wanke uniform ɗinmu shine ya ce yana so na, amma Mami ni fa ban ce masa komai ba." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Murmushi Mami ta saki ta ce, "Ummi na, tuni na gane nufin Musaddiq a kanki. Ba zan hana ki soyayya ba, amma ina son ki ba zan hana ki soyayya ba, amma ina son ki kama kanki, ki sa nutsuwa a cikin ranki, ki duba ko ke wace ce. Ni ce kaɗai gatanki, kar ki ɗauko min abin da zai sa ni jin kunya, duk da ina da tabbacin Musaddiq natsatstse ne." Kanta a ƙasa ta soma magana, "Mami, in dai ni ce kar ki damu, ba zan taɓa baki kunya ba, ke dai ki yi min addu'a." "Insha Allah, addu'a kullum cikin yin ta muke, Allah ya sa albarka cikin tarayyar ku, Ubangiji ya sa alkhairi za ku ƙulla." Mami ta yi maganar tana miƙewa domin kuwa dare yayi. "Ummi, ɗauki su Nazir ki kai su ɗaki, ni kam zan je na kwanta, wallahi duk na gaji." "To Mami, sai da safe, ni ma bacci zan yi, bari na soma kai su tukun." Ni'ima ta yi maganar tana ɗaukar Sagir. Tun daga wannan rana Ni'ima da Musaddiq suka fara gudanar da soyayyarsu. Wani irin mugun so Musaddiq ke wa Ni'ima wanda har yake jin in aka raba su zai shiga mawuyacin hali. Kaf gidan babu wanda ya san alaƙar da ke tsakaninsu, har waya ya saya mata.
Wanda da ƙyar Mami ta bari Ni'ima ta amsa, a cewar ta ba ta son abin da zai ɓata rai. Ƙasa da kai yayi ya ce, "Mami, ki haƙuri." Ta amsa, "Wallahi babu wani ƙananun magana, ai Ni'ima ƙanwata ce." Cikin sanyi yayi maganar, "To shikenan, Allah ya sa albarka, Ubangiji ya tabbatar da alkhairinsa. Sai dai ina son ka riƙe amanar Ni'ima don yarinya ce marainiya." "Insha Allah zan kula Mami, ke dai ki yi mana addu'a." Soyayya suke mai burgewa tsakanin Musaddiq da Soyayya suke mai burgewa tsakanin Musaddiq da Ni'ima, har baka gane wanda ya fi wani son juna. Ni'ima ce zaune a farfajiyar gidansu, game take yi a cikin wayarta, gefe kuma su Sagir ne suna buga bal. Sam ba ta ji shigowarsa ba don ta yi nisa a abin da take yi. "Hi my beauty, gaskiya kina hutawa." Muryar Musaddiq ce ta ratsa kunnuwanta, saurin ɗago da kai ta yi tana kallon shi cikin murmushi mai ƙayatarwa ta ce, "Barka da zuwa uncle, fatan ka yini lafiya, ya Momi da su Maryam?" Ta yi tambayar tana watsa masa wani shu'umin kallo. Zama ya kusa da ita ya ce, "Beauty, zaki kashe ni da soyayyarki. Anya kuwa in na rasa ki ba zan iya zaucewa ba?" Zaro ido ta yi a ruɗe ta ce, "Please uncle, ka daina maganar rabuwa. Please uncle, ka daina maganar rabuwa da za ta zauce da ta zaucewa. Please uncle, ka daina maganar rabuwa da ta zaucewa. In Allah ya yarda muna tare da juna." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Allah ya bar mu tare da ke beauty." Suhaila ce ta fito daga ɓangaren su cikin wasu tsadaddun kaya wanda suka amshi jikinta, da niyyar fita don bikin ƙawarta za ta je. Motar Musaddiq da ta gani a ajiye, da alama yana gidan kenan. Ɓangaren Mama ta shiga, a tunaninta can ya shiga. Ko da ta shiga babu alamar yana ciki, don haka sai ta fita cikin ranta tana raya yana ɓangaren mamin su Nazir. Kai tsaye ɓangaren ta nufa, Ilai kuwa yana can, don tun daga nesa ta hango su zaune. Ƙara buɗe ido ta yi don zaman nasu ya yi mata kama da na cikakkun masoya wanda suke masifar son junansu. Ranta ya yi mugun ɓaci da ganin yadda suke zaune suna magana ƙasa-ƙasa. A fusace ta nufi wajen. "Ya Musaddiq, ina magana." Suhaila ta yi maganar a fusace. Dago da kai Musaddiq yana kallon Suhailat ya ce, "Lafiya ko Suhaila, na ga kina magana kamar ranki a ɓace?" Harara ta cilla masa ta ce, "Ba fa tambaya na ce ka yi min ba, cewa ne ina son magana da kai." Ta kai ƙarshen maganar ta tana wani jijjiga kai. "Ok, bari na yi sallama da my beauty, kin san dai da izinin ta nake iya aiwatar da komai." Musaddiq ya yi maganar yana kashe wa Ni'ima ido. Cikin masifa ta ce, "Ya Musaddiq, kana nufin ba za ka yi magana da ni ba sai da izinin wannan shegiyar mara asalin yarin kai?" Kawu ya sakar mata wani lafiyayyen mari, sannan ya ɗaura fuska cikin kakkausar murya ya ce, "Ke Suhailat, wallahi ki kama kanki, dan akan Ni'ima ina iya yi miki wulaƙanci, musamman kika kuma aibata ta da waɗannan muggan kalaman naki. Duk abin da zaki yi karki yadda ki taɓa martabarta, wawiya kawai, sha sha sha." Suhaila dai kallon Musaddiq take yi ido a waje ba ma kamar yadda ta ji maganganunsa. Tabbas ta yadda Musaddiq son Ni'ima yake yi, amma ta ya haka ta faru? Ta yi wa kanta tambayar da babu amsa. Sauri sauri, gudu gudu ta yi ta nufi ɓangaren su. A falo ta iske Anti Mama zaune, zubewa ta yi jikinta tare da sakin wani kuka mai ban tausayi. Hankali tashi Anti Mama ke tambayar ta, "Lafiya Suhaila, me ya faru? Har kin dawo daga gidan bikin ne?" Duk wannan tambayar cikin tashin hankali take jero mata. Magana kasawa ta yi sai kukan da take ci gaba da yi har da ajiyar zuciya. Anti Mama gajiya ta yi da tambayar Suhailan, sannan ta yi shiru, sai zuwa can ta share hawaye ta ce, "Anti Mama, Musaddiq ne ya mare ni akan Ni'ima. Anti Mama, Musaddiq da Ni'ima soyayya suke, wallahi ya faɗa min da bakinsa. Shikenan Anti Mama, na rasa Musaddiq, wallahi zan iya mutuwa in babu shi." Da sauri Anti Mama ta rufe wa Suhailat baki ta ce, "Daina maganar mutuwa Suhaila, in dai Musaddiq ne zaki same shi, kin san Anti Mama tana son ki. Ni'imar banza da wofi, ai Musaddiq ya fi ƙarfinta. Ke ce matar Musaddiq." Murmushi ta saki tana share hawaye ta ce, "Yauwa Anti Mama na, shi yasa nake son ki, don kina son farin ciki na.
Ina alfahari da ke mamana, ke dai bari 'yar albarka, kar ki sa damuwa a ranki, ba ni lokaci kaɗan komai zai daidaita autata. Anty Mama ta yi maganar tana ci gaba da share mata hawayen. Anty Mama kenan, ke kan baki son ɓacin ran autarki amma kina son ran wasu ya ɓaci. Gaskiya haka babu kyau. Bayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Amma Anty Mama, ke me yasa kullum burinki shine ganin Ni'ima cikin tashin hankali da damuwa? Alhalin kuma ita sam bata taɓa sanya ku cikin ranta da sunan sharri ba. Hafsat ce 'yar Anty Mama ta biyu ke wannan maganar. Wani dogon salati Anty Mama ta ja wanda ya tilasta wa Hafsat mai da sauran maganar da ta yi niyyar ci gaba da faɗa wa Anty Mama. Hafsat, yaushe kika zama malama har kike min wa'azi ban da labari? Sannu mawa sannu. To bari ki ji, dole sai Musaddiq ya auri Suhailat ko bai ƙaunar Allah. Matuƙar ina raye aure babu fashi. Kuma bari na kuma gaya miki, Ni'ima dai ban son ta, ban ƙi yanzu a ce ta mutu ba. Magana ta ƙarshe shine ki fita a harkata, in ba haka ba wallahi sai na yi bala'in saɓa miki, wawuya wacce ba ta da kishin 'yar uwarta. Anty Mama ta yi maganar cikin masifa. Allah ya ba ku haƙuri, Hafsat ta faɗa tare da barin falon, cikin ranta tana baƙin cikin halin mahaifiyar tata. Ɓangaren su Ni'ima da Musaddiq kan bayan wucewar Suhaila, Musaddiq ya kalli Ni'ima ya ce, "Beauty, sorry kin ji, karki damu da cin mutuncin da Suhaila ta yi miki." Murmushi ta yi har sai da kumatunta ya lotsa ta ce, "Haba hasken zuciyata, kar ka damu da wannan, don tuni na saba da jin irin haka. Kai dai ka kwantar da hankalinka, don ina tunanin maganar sai ta fi ɓata ranka akan ni." Yauwa baby, shi yasa nake ƙara son ki. Allah ya bar mu tare. Bari na yi sallama da Mami sai na wuce gida, ina da wani aiki da zan yi a gobe a ofis. Musaddiq ya yi maganar yana nufa ƙofar falon Mami. Bai wani jima bai fito har wajen motarsa ta raka shi, yana ƙara jaddada mata kalaman haƙuri. Ni fa wallahi uncle ko a jikina ban wani damu ba, har cikin zuciyata na yafe mata zagin da ta yi min. Ni'ima ta yi maganar a shagwaɓe, ta san in ba haka ta yi masa ba ba zai yadda ba. Ok, na fahimta my beauty, shi yasa nake kuma son ki dan halayyarki, kina da haƙuri. Ya ƙarasa maganar yana kunna mota. Haka suka rabu cikin begen juna. Nazir, Sagir, ku zo mu shiga ciki. Nazir, Sagir, ku zo mu shiga ciki. Ni'ima ta yi maganar bayan ta dawo daga raka Musaddiq. Maryam ce ta zo wucewa za ta je baya inda babban kicin yake, don ɗazun ta fito ta ga Ni'ima da Musaddiq suna magana. Mamaki ya hana ta ƙarasawa har sai da Musaddiq ɗin ya wuce. Tsaki ta ja mai sauti ta ce, "Kai, amma wallahi an yi asaran kuɗin tara. In banda kwaɗayi irin naku ke da uwarki ina shigewa. In banda kwaɗayi naki ke da uwarki ina shege zai haɗa kansa da tsarkakakke?" Bata gama rufe bakinta ba Ni'ima ta saukar mata wasu zazzafan mari wanda har sai da ta ga taurari kafin Maryam ta dawo daga duniyar azabar marin da ta sha. Sai Ni'ima ta tsinkayi wata murya mai firgita mutum tana faɗin, "Kai, me haka kuke yi a nan?" Ɗago da kai Ni'ima ta yi, aiko sai suka yi ido huɗu da shi sanye cikin kakinsa na soja. Ba za ta taɓa mance wannan fuskar ba, don haka ta kwasa sai ɓangaren Mami. Sai da ta ganta a falon Mami sannan ta saki ajiyar zuciya. Kallo Mami ta bi ta da shi tare da girgiza kai ta ce, "Ummi na, lafiya kuwa?" Sai da ta juya ta kalli ƙofa don a tunaninta yana iya shigowa. Ta ce, "Mami, babu komai fa, mage na gani shine na ji tsoro." Ni'ima ta ƙarasa maganar tana zama a kujera. "Allah ya shirya min ke Ummi na." Daidai nan su Sagir suka shigo suna faɗin, "Mami, yau Daddy bai kawo mana chocolate ba, gashi gobe akwai school." Da gaskiyar ku, gashi kuma dare yayi, amma ku bari in ya dawo bai shigo da shi ba antinku ta sayo muku da safe. Mami ke maganar. Haɗa baki suka yi wajen cewa to. A waje kam ganin yadda Ni'imar ta falla da gudu sai ya ja tsaki ya kalli Maryam ya ce, "Maza ɓace min da gani, banzar yarinya kawai." Murya na rawa ta ce, "Sannu da dawowa yaya, an dawo lafiya?"
Aƙalla ya yi minti 2 kafin ya amsa mata da yauwa, ƙa'idar amsa gaisuwarsa kenan. Sumi sumi Maryam ta wuce don sanin halinsa, zuciyarta fal takaici. Marin da Ni'ima ta yi mata. Cikin isa da taƙama ya kama hanyar ɓangaren da za shi. Waro ido na yi da na ga inda ya nufa. Kuma masu sauraro na san tunanin inda ya nufa kuke yi. To ba ko ina ya shiga ba sai shashin Anti Mama. Sallama yayi kamar bai son yin maganar. Anti Mama da ke amsa waya da sauri ta janye wayar a kunnenta tare da zaro ido ta ce, "Wa nake gani kamar Abdul Nasir?" Wani tsadajjen murmushi ya saki ya ce, "Haba Anti Mama, ni ɗin ne dai Abdul Nasir ɗinki." Kaftin Abdul Nasir shine babban ɗa a wajen Anti Mama, soja ne, yana a zama a Abuja. Kwata-kwata bai fiye zama a garin Kaduna ba, wani lokacin babu mai sanin zuwan shi da komawar shi dan bai tashi zuwa sai bayan magariba, kuma idan zai koma da sassafe yake komawa. Ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Kai kam ba za ka fasa halinka ba yanzu, fi sabilillah kana hanya baka sanar da kowa ba. Ɗazun nan fa muka gama waya da kai, ina laifin ka ce kana hanya ko abinci a shirya maka? Hakan da ka yi ka kyauta kenan?" Shagwaɓa fuska ya ce, "Kai Anti Mama, wallahi ni fa kin san ban fiye son a san zan zo ba, kuma wannan karan hutu na ɗauko na wata 2, don haka ki kwantar da hankalinki." Murmushi ta yi ta ce, "Au, to ai tunda za ka daɗe alhamdulillah, na ji daɗin jin hakan." Anti Mama ta yi maganar cikin farin ciki. Miƙewa ya ce, "Anti Mama, bari na je na yi wanka, duk a gajiye nake. Ina Hafsat ne? Ban ga Suhaila ba." "Hafsat tana ɗaki, ka san halinta, ita kuwa Auta tana shashin Mama." Anti Mama ta bashi amsa. Gyaɗa kai kawai yayi ya soma tafiya, har ya kai ƙofa ya juyo ya ce, "Hafsat ta kawo min abinci yanzu." Yana gama faɗin hakan ya fita. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.